وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 249 a karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, littafin al'imam al-Bukhari rahimahullah. Za mu gabatar da sharhi a kan hadisi na 1077 zuwa hadisi na 1087 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan kwankwasa ƙofa, bayani akan kwankwasa ƙofa a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. حدثنا محمد بن إسماعيل، موسى بن إسماعيل المنقري. حديثنا 1077. حدثنا موسى بن إسماعيل المنقري قال حدثنا عبد الواحد بن سيد قال حدثنا عاصم بن محمد، عاصم بن محمد قال حدثنا محمد بن كعب القرظي عن أبي العالية، أبو العالية سنة محمد بن أبي يحيى المرني قال أتيت أبا سعيد الخدري. وتشي أبو العالية شين محمد بن أبي يحيى، محمد بن أبي يحيى المرئي، ya ce na taho ga Abu Sa'idin al-Khudri. Shi wannan tabi'i ne yake ba mu labari, ya taho wajen sahabin Annabi Muhammad, shine Abu Sa'idin al-Khudri. Fa sallamtu, sai na sallama, falam yu'zan li, amma ba a min izinin in shigo ba. Thumma sallamtu, sai na sake yin sallama, falam yu'zan li, ba a min izini ba. Thumma sallamtu salisata, sai na yi sallama ta uku. Farafa'tu sauti, sai na ɗaga muryata a wannan karo. Wa qultu, nace: assalamu alaikum ya ahlad dari, amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku mutanen wannan gida. Falam yu'zan li, ba min izini ba. Fatanahaitu, sai na matsa, nahiyatan, na tafi gefe, fa qa'adtu, sai na zauna. Wato sai ya matsa daga ƙofa kenan, bai zauna a daidai ƙofar ba, ya matsa ya samu wani guri a gefen ƙofar ya zauna. Fa kharaja ilayya gulamun, sai wani yaro ya fito zuwa gare ni, ashe an ji sallamar da yayi. Fa qala, sai ya ce masa: udkhul, ka shigo. Fa dakhaltu, sai na shigo. Fa qala li Abu Sa'id, sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce: amma innaka law zitta, ya ce amma kuwa da kayi ƙari, ya'ani al-salasi, da kayi ƙari akan sallama uku ɗin nan, lam yu'zallaka, da ba a maka izini ka shigo gidan nan ba, ji Abu Sa'id al-Khudri. Saboda ita sallama tana karewa ne a uku, bai kamata mutum ya wuce hakan ba. Fasa'altuhu an al'au'iya, sai na masa tambaya game da wasu jakankuna. Wato a zamanin sahabban Annabi Muhammad akwai nau'uka na jakankuna daban-daban waɗanda ake zuba ruwa a cikinsu, su ne al'au'iya. Na masa tambaya a kansu. Falam as'alhu an shay'in, babu wani abin da na masa tambaya game da shi, illa qala, face ya ce haramun.
Duk abin da na mai tambaya, waɗannan jakankuna da na yi tambaya a kansu duka, sai yana cewa haramun ne. Jakankuna ne waɗanda ake zuba ruwa, waɗanda ake yin tsimi da su, ana yin tsimi da su. Abu Sa'id al-Khudri ya ce duka haramun ne. Hatta sa'altuhu an al-jaffi, har dai na tambaye shi game da wata jakar fata mai madauri, ita ce ake kira aljaffi wancan zamani. Babu wannan jakar yanzu, hatta zamanin al-Imam Bukhari babu wannan jaka. Saboda haka yasa da ya ce faƙala haramun, ita ma wannan jaka mai maɗauri mai kamar salka, jaka ce da ake zuba ruwa a ciki amma tana da baki ana ɗaure ta, ya ce haramun ne ita ma. To shine Muhammad bin Ka'ab bin al-Qurazi daga cikin waɗanda suka rawaito hadisin ya yi bayani game da ita wannan jaka, ya ce yuttakhadhu ala ra'sihi idamun, ita wannan jaka ana riƙon maɗauri a kanta, idamun shine maɗauri, fayuka'u sai a ɗaura bakinta, al'ika'u shine ɗaura bakin. Hadisin nan yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2951, wato hadisin yana da kyau. Idan ka dubi kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba, al-Imam Ibn Abi Shayba yayi babi musamman akan mas'ala da ta shafi tsimi. Su salaf, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun kasu kashi biyu game da abin da ya shafi tsimi. Akwai waɗanda suke haramtawa, akwai waɗanda suke halattawa. Shine sai ya kawo babi musamman fi rukhsati fi nabidh wa man sharibahu. Yayi babi akan babu shakka an samu sassauci game da shan tsimi. Yana mujallar na 5, shafi na 486. Akwai waɗanda suke hanawa, kamar misali Muhammad bin Sirin, an tambaye shi annabi da siqa alladhi yuka wa yu'allaq, wato tsimi wanda za a ɗaura bakin jakar da aka zuba tsimin a cikinsa sannan kuma a rataye shi, ina hukuncin wannan tsimi? Muhammad bin Sirin, wanda babban malami ne daga cikin tabi'ai, faƙala sai ce la a'lamu bihi ba'san, ni ina ganin babu laifi game da shi. To kaga nan Abu Sa'id al-Khudri yana hanawa. Shine shi wanda ya rawaito hadisin nan, Abul Alaniya al-Mur'i, yake ba da labarin cewa falam as'alhu an shay'in illa qala haram. Duk abin da na Abu Sa'id al-Khudri tambaya game da irin waɗannan jakankuna da ake yin tsimi da su, Abu Sa'id al-Khudri yana cewa haramun ne. Magana game da tsimi magana ce mai tsawo. A taƙaice akwai bayanin Ibn Taymiyya da ya yi a littafin Majmu'u Fatawa, tana mujallar na 28, shafi na 337. Ibn Taymiyya ya ce kana ammatu sharabihim min nabidhi tamri. Gaba ɗaya a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin sha na sahabbai tsimi ne, tsimi ne na dabino gaba ɗaya abin shansu. Kamar misali a da arewa idan ka bakunci mutum sai a haɗa ma faro-faro, yana da wuya a kawo maka ruwa zallansa. To haka a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaba ɗaya abin shansu tsimi ne na dabino. Me dalili? Yana cewa wa qad tawatarat sunnatu an nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai da aka samu daga Annabi Muhammad wa khulafa'ihi ar-rashidin, da halifofinsa guda huɗu shiryayyu, wa ashabihi, da kuma sahabbansa, Allah ya kara musu yarda, annahu harrama kulla muskirin wa bayyana annahu khamrun. Hadisai da aka samu daga Annabi da sahabbai, hadisai masu ɗimbin yawa, sun tabbatar da cewa duk abin da ya bugar da hankali giya ne, haramun ne. Duk abin da zai rikitar da hankalin mutum, ya sa mutum ya yi jiri, kullu muskir, duk abin da zai sanya mutum ya shiga maye, wannan abin haramun ne. Wa bayyana annahu khamrun, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa wannan abin giya ne.
Duk wani abin da zai raba mutum da hankalinsa, wannan abin haramun ne. Sannan kuma da shi da giya hukuncin su guda biyu. Hadisai waɗanda aka samu daga annabi suna da dimbin yawa. Wa kanu yashrabuna an-nabidha al-hulwa. To amma su sahabbai har shi kansa manzon Allah suna shan tsimi. Wannan tsimi yana da zaƙi. Yaya ake tsimi din? Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa huwa an yunbaza fil ma'i tamrun wa zabibun. Za a jefa dabino, a zuba dabino da kuma zabibi a cikin ruwa. Yutrahu fihi wa nubadhu tarhu li yahlu al ma. Wannan dabinon da aka zuba da kuma zabibi a cikin ruwa shi ke sa ruwan sai ya yi zaki. To wannan ruwan ya yi zaki, kaga idan aka bar shi ya kwana zai tsuma. To duk sa'ilin da ya ƙara kwana sai ya ƙara tsuma. La siyama kasirun min miyahil Hijaz. Yace abin da ke faruwa, abin da yasa annabi da sahabbansa suke yin haka, saboda ruwan Hijaz, yankin al-Hijaz, ƙasar Larabawa, ruwan fa inna fihi maluha, yana da gishiri kamar ruwan teku ne. Duk da yake ruwan rijiya ne za a ɗebo, amma za ka ji ruwan yana kama da ruwan teku, yana kama da ruwan teku. Fa inna fihi maluha fa hadha nabizu halalun bi ijma'il muslimin. To wannan salo na tsimi, wannan halal ne, duk musulmai sun yarda, malaman sunna karkab, babu wani malamin sunna da ya ce hakan akwai laifi. Me dalili? Li'annahu la yuskir. Wannan tsimin baya bugarwa. A zuba dabino a cikin ruwa ya tsuma, ya wuni a ciki da zabibi. Illa dai kawai ana son ruwan ya yi zaƙi, ya kawar da wannan gishirin da ke ruwan yankin gaba ɗayansa. La yuskir. Babu shakka zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam gidansa abin shansa kenan, sahabbai ma abin shansu kenan, kamar yadda Ibn Taymiyya ya faɗa, ammatu sharabihim min nabidit tamri. Abin shan gaba ɗaya sahabbai, duk gidan da ka tafi zaka samu abin da za a baka, ba za a baka ruwa zalla ba, kamar yadda ake cewa bakin ruwa, sai an saka dabino a ciki, a saka zabibi, wannan ya tsuma, to wannan ruwan sai ya zaki. Maimakon a baka, in an baka ruwan zallansa za ka ji shi kamar ruwan teku ne, yana da gishiri. Kama ya hillu shurbu asiril inab, hatta inabi idan aka matse ruwansa halal ne a sha, qabla an yasira muskiran, kafin ya zama giya shi kansa inabi. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam qad nahahum an yanbidhu hada an-nabi fi awiyati al-khashab aw al-jari. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana sai ya hana mutane su yi tsimi a randar katako da kuma randa ta kasko. Annabi ya hana. In ka lura, waɗanda suke yin giya za ka ga suna tsuma ainihin giyan da ainihin randuna ne na katako. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi amfani da randa ta katako. Akan sassaka wato randa wanda za a zuba ruwa amma da katako ne, da ice, sassaƙan ice, ko kuma a yi shi da kasko, randa irin wanda muka saba da ita. To huwa ma yusna'u min at-turabi. Idan an yi randa da laka ko yumbu, ya zama an yi shi da laka ƙasa, wanda shi na kasko kenan. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za a sa ruwa sai dai a sa ruwa zalla, kar a yi tsimi a ciki. Wa amarahum an yanbidhu fi dhuruf allati turbatu afwahiha bil awkiya. Sai manzon Allah ya ce idan za ku yi tsimi sai ku yi da jakankuna, jaka na fata, jakar fata din wanda za a ɗaura bakinta. Li'anna shiddata tadibbu fi nabizi dabiban khafifan. Saboda idan ka bar dabino a cikin ruwa da zabibi ya kwana, tsuma yake yi, yana tsuma kaɗan kaɗan. Wa huwa la yash'uru al-insan, kai ba za ka gane ba, amma babu shakka yana tsuma da kaɗan da kaɗan. To idan aka ce an yi tsimin nan a randa ne misali na kasko, aka ɗaura bakinsa, idan wannan tsimi har ya zama giya ba za ka sani ba, sai in ka sha kawai sai ka ga ka samu mai. Shi yasa ya ce faruba ma sharibal insan ma qad dabbat fihi shidda al mutirba wa huwa la yashkur.
Mutum bai sani ba ya kai ga shan giya, saboda hanya guda ce. Hanyar da ake tsimi ita ce ake yin giya, duk hanya guda ce. Abin da ya bambanta su shine dadewar tsimin. Idan tsimin bai daɗe ba to ba zai bugar ba, amma idan tsimi ya daɗe to zai bugar. Hanya guda ce. Saboda haka sai manzon Allah ya hana hanyar ma da mutum zai yi tsimi wanda zai kai ga yin giya bai ma sani ba. Fa idza kana siqa'u muka, to idan ya zama wannan tsimin an yi shi ne da jaka, a jaka ce aka zuba ruwa aka sa dabino aka yi tsimi, sai aka ɗaura bakin wannan jakar. In shaqqa zarfu idza gala fihi an-nabid, idan tsimin ya tsuma ya yi tsanani ya kai ga giya, zai balle wannan madaurin, zai balle wato madaurin. Kaga an samu alamar da za ta hana ka ka sha wannan tsimi din. Wannan hikima ce ta Annabi Muhammad. Shi yasa ya ce fala ya qawul insan fil mahzur. Kaga idan ya zama tsimin da zaka yi, zaka yi shi ne a jaka, jakar da aka zuba wannan ruwa da kuma dabino ko zabibi a ciki, wannan ya tsuma aka ɗaura bakinsa. To idan ya kai ga har ya buɗe, don zai kamar yadda ka san in ka buɗe kwalba irin ta Coke ko ta Fanta, za ka ga ta fita abin nan, ko kuma wani ma in ka jijjiga sai ya balle murfinsa. To haka idan ya tsuma yana iya kunce wannan ɗaurin da kai bakin wannan fatar. To tun da kaga zai iya yi, kaga ka samu alamar wannan tsimi ya zama giya, don haka sai ka zubar, ba za ka sha ba. Amma ya ce fa'iza kana as-siqa'u mukan ishaqqat dharfu idza gala fihi nabi wa tilka al-awiyatu la tanshaq. Ibn Taymiyya ya ce amma idan aka ce randa ce da aka sassaka daga ice, ko kuma randa ce wadda aka yi ta da kasko, randa ta kasko, idan aka ɗaura bakinta duk tsuman tsimi ba zai iya fitar da, ba zai iya kunce wannan ɗaurin ba. Don haka ba za ka gane ba, sai kawai ka sha giya mutum bai sani ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi amfani da wancan. To waruya annahu rakhasa ba'da hadha fil intibad fil awiya. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sassauta game da cewar ana iya amfani da tsimi da aka yi shi a wani abu wanda an rufe bakinsa. Yana cewa kuntu nahaitukum anil intibadi fil awiya, da na hana ku ku yi amfani da tsimi ta madaukin da ya zama an ɗaura bakinsa. Fantabizu, yanzu babu laifi kuna iya tsimin ku. Wala tashrabul muskir, amma dai ku sani haramun ne ku sha abin da zai bugar da ku. To a nan fahtalafa sahaba, sai sahabbai suka samu saɓani, wa man ba'dahum min ulama, da ma waɗanda suka biyo bayan sahabbai din. Minhum man lam yablughu an-nasxu, daga cikin sahabbai akwai wanda labarin an ɗauki hanin da aka yi bai iso gare shi ba. Saboda haka shi yana nan akan batun fahimtarsa ta farko, Annabi ya hana gaba, don da farko Annabi ya hana duk wani tsimi wanda za a daura bakinsa, Annabi ya hana duk wani tsimi. Daga baya sai Annabi ya sassauta, aka ƙyale idan tsimin da jaka ce aka daura bakinta babu laifi, saboda za ta iya bambantawa da wancan. To sai ya zama wasu sahabbai ba su samu labarin wannan sassauci da aka yi ba. Minhum man i'taqada subutahu wa annahu nasikhun, akwai waɗanda suke ganin babu shakka an samu labari Annabi ya halatta daga baya ana iya yin tsimi a cikin jakar fata da za a ɗaura bakinta. Farakhasa fil intibali fil awiya, saboda haka zaka ga wani sahabi yana halatta a yi tsimi a jakar fata da za a ɗaura bakinta, wani sahabi yana hanawa. Shine wannan yake ba mu labari hadisin nan muka karanta da ya zo gidan Abu Sa'id al-Khudri, da Abu Sa'id al-Khudri masa izini ya shigo, shine sai ya ce falam as'alhu an shay'in illa qala haramun. Duk wani abin da na tambaye shi game da tsimi bai kawo kalmar tsimi a wannan riwayar ba, amma dai matsalar ita ce yana tambaya ne game da jakankuna da randuna daban-daban a zamanin su waɗanda ake yin tsimi da su. In ya tambaye shi wannan randa sai ce haram, wancan wato jaka na fata da ake ɗaura bakinta ya ce haram. Kaga babu wani bambanci. Abu Sa'id al-Khudri yana daga cikin sahabban da wato ba su ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sassauta daga baya.
Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sassauta. Don haka ba ma tsimi wanda ake yinsa da jakar fata ba, ita ce yake kira aljaffu. Aljaffu ita ce jakar fata wanda za a ɗaura bakinta a zuba tsimi a ciki. Hatta tsimin da za a zuba shi a tukunya a ɗaura bakinsa, wannan duk babu laifi. Abinda kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, wanda zaka ga hadisai da yawa, misali akwai riwaya da ta zo a Sahihu Muslim, hadisin Abdullahi bin Abbas, kana Rasulullah yunbadhu lahu zabib fi siqa'i. Abdullahi bin Abbas ya ce shi kansa manzon Allah ana mar tsimi a jakar fata, za a mai tsimi a wannan jaka, fa yashrabahu yawmahu, zai sha wannan tsimi a wannan rana da aka yi, walgada ya sha wannan tsimi a washe gari, wa ba'dal gadi ya sha wannan tsimi bayan washe gari, ka kwana uku kenan. Fa idza kana masaqu salisa, idan yamma ta zo a rana ta uku, sharibahu, to zai sha wannan tsimi, wa saqahu, kuma ya ba da shi. Fa in fadala shay'un, idan ma aka samu ragowa, a haraka sai manzon Allah ya zubar da shi. Saboda idan tsimin ya kai kwana 3, in ya wuce kwana 3, to tsumarsa za ta sa ya koma giya ba kama sani ba. Saboda haka a kowane abu ma kai tsimi, ka'idar ita ce kar ya wuce kwana 3. Wannan yana Sahihu Muslim, babu ibahatin nabi, sunan babin kenan. Imam Muslim ya ce an halatta yin tsimi alladhi la yashtadda, wanda bai yi tsanani ba, wala yasir muskiran, kuma bai isa har ya zama mai bugarwa ba. Shine hadisi na 2004 a Sahihu Muslim. Amma abin da yasa Imam Bukhari ya kawo mana wannan hadisi a nan ba wai magana ba ne akan tsimi, ya kawo shi ne don ya gaya mana idan ka taho gidan mutum sau nawa za ka yi sallama. Kaga sau uku ne. Dan abin da ya faɗa kenan, ya taho ya ce ataitu Aba Sa'idin al-Khudri, na je gidan Abu Sa'idin al-Khudri, fa sallamtu falam yu'zalli, thumma sallamtu falam yu'zalli, thumma sallamtu salisa. Kaga ya nuna cewa yayi sallama har kashi uku. Farafa'tu sauti, sai na daga murya. Kaga wannan ke karantar da mu ladabi na sallama. Ba wai da ka zo farkon sallama za ka daga murya ba ne. Ka yi sallama ta farko a cikin nutsuwarka, ba amsa ba, sai ka ƙara ɗan ɗaga murya. In ya kai na uku sai ka ƙara ɗaga murya, don ta yi murya ka ce ba ta isa ba. To da ya kai na uku ɗin ba masa izini ba, shi da kansa ya ce fatana haitu nahiyatan, sai na matsa na koma gefe, faƙa'attu, sai na zauna. Shi kaga ya nuna mana iyakar sallama uku ne, bai kamata musulmi ya wuce uku ba. Don haka yasa a lokacin da ya samu ganin Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri ya ce masa, amma innaka law zitta lam yu'zal laka, da kayi ƙari akan uku din da ba a maka izini ka shigo ba. Kaga kenan sahabbai ba su yadda mutum ya ƙara akan abin da annabi ya karantar ba. Ka tsaya daidai iya inda abin annabi ya karantar da mu. Allah ka samu iya. Sai mu ci gaba. Babi na 498, kaifa yaqumu indal babi, ta yaya mutum zai tsaya a daidai ƙofa idan ka zo gidan mutum? Idan ka zo gidan mutum, wace irin tsayuwa za ka yi? Wannan shine albarkar musulunci. Komi an yi bayaninsa, sai dai in baka sani ba. Allah ka samu iya riko da sunnar annabi. حدثنا محمد بن عبد العزيز قال حدثنا بقية بن الوليد الحميري قال حدثني محمد بن عبد الرحمن اليحصبي قال حدثني عبد الله بن بسر المازني. Wannan sahabin manzon Allah ne, shi yasa ya ce sahibun nabiyyi, sahibin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annan nabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Busrin ya ce lallai shi annabi kana idza ata baban, ya kasance idan ya zo ƙofa, yuridu an yasta'dina, yana nufin ya nemi izinin shiga, lam yastaqbilhu, bai fuskantar kofan, baya fuskantar kofan. Kaga aka samu kenan. Wato idan ka zo kar ka kalli ƙofar gidan mutum idan za ka nemi izini. Ya za ka yi?
Ya ce ja'a yaminan wa shimala, ko dai ka kalli dama ko hagu, kada fuskarka ya zama tana kallon ƙofar. Mai hikima, saboda ana buɗe ƙofar zaka ga ciki, to abin da ba a so kenan, ya zama fuskarka tana kallon dama ko hagu, kar ka kalli saitin ƙofa. Fa in uzina lahu, in aka yi wa annabi izini to sai ya shiga, wa illan sarafa, in ko ba a masa izini ba sai ya juya ya tafiyarsa. Allah ka samu iya koyi da sunnar shi. Wannan hadisin isnadin sai yana da kyau, yana sahih takhrijul mishkat, hadisi na 4673. Abdullahi bin Busrin Almazini yake ba da labari, ya ce akala Rasulullahi inda na harisan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba zuwa gidansu sai ya ci dambu. Da aka yi dambu aka ba manzon Allah ya ci, wadda alana kuma ya mana addu'a. Wannan sunnar Manzon Allah ce, idan annabi ya ziyarci gidanka zai maka addu'a. Ya kamata idan ka ziyarci gidan mutum ka masa addu'a. Su maltafata ilayya, to da annabi ya mana addu'a sai ya waiga sai ya ganni, wa ana gulamun, lokacin ni dan ƙarami ne, shi wanda ya ruwaito hadisin da yake faɗa. Fa masaha ala ra'si, sai annabi ya shafa kaina. Sun makala sai ya ce ya ishu hadhal gulam qarnan, wannan yaron zai rayu zuwa ƙarni guda. Annabi ya faɗi haka. Shi ko yaron da yake yana da wayo a wannan lokaci ya ce fakultu, sai ce ya Rasulallah, kamil karnu, shekara nawa ne karnin da kace zan rayu? In ji yaron yake tambayar manzon Allah. Kala sai manzon Allah ya ce mi'atu sana, za ka yi shekara 100. Da kuma abin da ya faru kenan, fa'asha mi'ata sana, ya rayu shekara 100. Hadisi yana al-musnad, yana al-musnadul imami Ahmad. An ya daɗe a duniya ƙwarai. Akwai wani malami da ake kiransa Safwan bin Amrin, ya ce ra'aitu fi jabhati Abdullahi bin Busrin athara sujudi, na ga alamar sujuda a goshin Abdullahi bin Busrin. Ashe babu laifi wani saboda tsarin halittarsa za ka ga ya samu taban sujuda a goshinsa. To daga cikin sahabban manzon Allah, Abdullahi bin Busrin yana cikin waɗanda suke da wannan alama. Ba wai kuma goga goshinsa yake a ƙasa saboda goshin ya fitar da alamar ba, wannan halitta ce. Yana Siyaru A'lamin Nubala, mujallar na 3, shafi na 431. Mai hadisin yake karantar da mu? Yana karantar da mu iza ata baban yuridu an yasta'dina lam yastaqbilhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi idan ya iso gida, gidan wani ko ɗakin wani, yana son ya nemi izini ko ya sallama, to ba zai kalli ƙofar ba, sai dai ya kalli dama ko kuma hagu. Duk wanda ya yi kwaikwayon manzon Allah, Allah ya masa alkawari zai samu shiriyar Allah. Abinda Allah ya faɗa kenan, wa in tuti'uhu tahtadu. Haka Allah ya ce in kun bi shi za ku samu shiriya. Saboda haka yasa karkare na sunnar Manzon Allah. Duk inda aka ce maka ga wata sunna, ka kama aiki da ita daga lokacin, ko da da baka taɓa yi ba. Saboda me? Saboda alkawarin shiriyar Allah ya same ka. Babu wanda ya san lokacin da Allah zai karɓi ransa. To mutum ya tabbata yana da shiriyar Allah kafin ya bar duniya ba ƙaramin babban rabo ba ne. Allah ka samu dace da haka. Sai babi na gaba, idasta azana, idan mutum ya nemi izinin shiga, faƙala sai aka ce masa hatta akhruja, ka jira sai na fito. Ta bai kamata ka shiga ba, sai ka jira mai gida sai ya fito. Aina ya ku'udu, to ina za ka zauna kenan? Ta ina za ka zauna? Bari a zamanin sahabban manzon Allah, da farko ma annabi ya hana yin dakali a ƙofar gidaje, saboda gurin zaman mutane ne suna hira, ana gulmar masu wucewa. Da farko manzon Allah ya hana samu dakali a ƙofar gida. In kai dakali mutane na zaune, duk wanda zai wuce sai an yi da shi. To don haka yasa annabi ya hana. Idan ya zan babu makawa to a kiyaye, saboda yana da haɗarin gaske. Idan kai sallama ka nemi izini aka ba a baka izini ba, ina za ka zauna? حدثنا عبد الله بن صالح الجهني قال حدثني ابن شريح عبد الرحمن المعافري، واهب بن عبد الله المعافري يقول، wato yaji Wahib bin Abdullah yana cewa haddathani Abdurrahman bin Muawiyata, Abdurrahman bin Muawiya bin Hudaijin ya karbo hadisi an abihi daga mahaifinsa shine Muawiyah bin Hisham. Qala ya ce qadimtu ala Umar Ibn al-Khattab, na iso ga Sayyidina Umar bin Khattab, wato ya je gidan Sayyidina Umar, in ji Muawiyah bin Hisham. Ya je gidan Sayyidina Umar a zamanin Sayyidina Umar yana halifa radiyallahu anhu. Fasta'adhantu alaihi, sai na nemi izinin shigowa gare shi. Faqalu li, sai mutane suka ce min, ashe kaga akwai mutane a ƙofar gidan Sayyidina Umar. Suka ce min fi makanika, ka tsaya a inda kake, hatta ya khruja ilaika, har Sayyidina Umar ya fito zuwa gare ka. Wato kenan Sayyidina Umar ya kusa fitowa, ka zauna ka jira shi. In ka tafi gidan mutum aka ce wani jira, to kai haƙuri ka jira. Idan aka ce mutum yana cikin gida baka san abin da ya faru da shi ba. Shine sai ya ce faka qa'adtu qariban min babihi, sai na zauna, wato sai tsuguna a kusa da ƙofar gidan Sayyidina Umar din, kusa da ƙofan. Wato wannan ya nuna babu laifi ka zauna kusa da ƙofa idan kana jiran mai gida ya fito, ba laifi ba ne. Kala ya ce fakaraja ilayya, sai ga Sayyiduna Umar ya fito zuwa gare ni. Yana fitowa fada'a bima'in, sai kira aka kawo masa ruwa. Fatawadda'a, Sayyiduna Umar sai yayi alwala. Da yayi alwala thumma masaha ala kuffaihi, sai ya shafa huffinsa guda biyu, bai cire huffin ba. Sayyiduna Umar yayi alwala, da ya gama sai ya shafa huffi maimakon ya cire huffin ya wanke kafafu. To shi kuma sai ya masa tambaya, ya amiran muminin, ya shugaban muminai, aminal bauli haza, shin wannan shafar huffi da aka yi saboda bawali ne kadai ko? Kala sai Sayyidina Umar ya ce minal bauli, ana shafa huffi ta dalilin bawali au min gairihi, ko ma wani bawali. Kaga sai na Umar bai ce masa ko ba haya ba, sai ce masa ko ma wani bawali. Wannan ya nuna cewar ba a cire huffi idan an yi alwala, ba za a cire huffi ba, sai dai a shafa kansa. Saboda kawai mutum ya yi fitsari ko ya yi ba haya ba zai cire huffin ba. Abinda kawai yake sa a cire huffi shine janaba. Idan an samu janaba to dole a cire huffi, saboda dole a yi wanka. Akwai hadisai da aka samu, akwai hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, akwai hadisin Safwan bin Asal. Kamar riwayar Safwan bin Asal ya ce, kana Rasulullahi ya amuruna idza kunna safran. Manzon Allah yana umurtar mu idan mun yi tafiya, idan mun kasance matafiya. Wato idan ka yi tafiya, Allah nan zi'a khifafana salasata ayyam. Manzon Allah ya ce kar mu cire huffin mu har tsawon yini uku, wa layaliyahunna, da kuma daren su, tsawon kwanaki uku ba za ka cire huffi ba, illa min janabati, sai fa idan janaba ce ta same ka to dole ne ka cire huffi kai wanka. Walakin min ga'itin wa baulin wa naumin, amma saboda ka yi bacci ka farka za ka yi alwala, ba za ka cire huffi ba, sai ka shafa saman shi. Saboda ka shiga makewayi ka yi ba haya ko ka yi fitsari, in ka dawo za ka sake alwala, ba za ka cire huffin ba, sai dai ka shafa kansa. Haka shi ma safa, socks, shi ma hukuncinsa ɗaya ne da huffi. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 159, da kuma Sahihu Tirmizi, hadisi na 96. Sannan wannan hadisin yana karantar da mu yana da kyau musulmi ya zama mai kunya. Yana tambayan sai na Umar, ya ce masa kayi alwala baka cire hufi ka wanke kafafunka ba, saboda bawali kaɗai kenan?
Maimakon Sayyidina Umar ya ce bawali da ba haya, sai Sayyidina Umar ya ce ana shafa huffi ta dalilin bawali ko ma waninsa. Waninsa, ai ka san menene waninsa? Shine ba haya. Maimakon Sayyidina Umar ya ce ko kuma dan kayi ba haya, sai ce a ko ma waninsa. Don haka dan kayi barci ko kayi bawali ko kuma kayi ba haya, idan ka zo za ka sake alwala, ba za ka cire safanka ba, ba za ka cire huffi ba, sai dai ka shafa samansu. Sai babi na gaba, shine babi na 500, babu ƙar'il babi, babi game da ƙwanƙwasa ƙofa. حدثنا مالك بن إسماعيل، شيني أبو غسان الكوفي، قال حدثنا المطلب بن زياد، المطلب بن زياد الثقفي، لا، المطلب بن زياد. حدثنا المطلب بن زياد الثقفي قال حدثنا أبو بكر بن عبد الله الأصبهاني عن محمد بن مالك بن المنتصر عن أنس بن مالك. حديث أنس بن مالك، صحابي النبي صلى الله عليه وسلم. أنس بن مالك ya ce inna abwaban nabiyyi, lalle ƙofofin gidajen Annabi Muhammad. In aka ce ƙofofi, da yake matarsa ba ɗaya ba ce, wato duka gidajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane gida yana da ƙofarsa. Ƙofofin gidajen Annabi sallallahu alaihi wasallam kana tuqra'u bil adhafiri, sun kasance ana ƙwanƙwasa su ne da faratu, da farce ake ƙwanƙwasa gidan manzon Allah. Kuma hadisin nan babu shakka gaskiya ne. Hadisin yana Shu'abul Iman, hadisi na 1437, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2092. Kaga Anas ya ba da labari, tunda Anas ya zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san yadda ake kwankwasa gidan manzon Allah. Da farce ake kwankwasawa, ba da yatsa ba, farce farce za a buga ƙofar gidan manzon Allah. Sannan akwai riwaya ta Al-Mughira bin Shu'ba, shi ma ya ba da labarin haka, babu shakka. Yace kana ashabu Rasulillah, su sahabban manzon Allah sun kasance ya qara'una babahu bil adafiri, suna kwankwasa ƙofar manzon Allah da faratunsu, da farce. Kaga kenan ba sa kwankwasa ƙofar manzon Allah da yatsa, da farce suke kwankwasawa. Waɗannan sahabbai guda biyu sun tabbatar da wannan. Wanda in ka dubi Fathul Bari a mujallar na 11 shafin 38, Ibn Hajar ya ce wannan hadisin akhrajahu al-Hakim. Al-Imam al-Hakim ya kawo hadisin, yana Ulumul Hadis, wato riwayar Al-Mughira bin Shu'ba. Babu shakka hadisin ya tabbata. Sahabbai idan sun iso gidan Annabi, sahabbai ba sa kwankwasa ƙofar da yatsu, da faratunsu suke kwankwasa gidan manzon Allah. Shine Ibn Hajar mai sharhin wannan hadisin ya ce wa hadha mahmulun minhum alal mubalagati fil adabi. Malamai sun ɗauka abin da sahabbai suke yi suna nuna maƙurar ladabi, maƙurar ladabi ga Annabi Muhammad. Saboda nuna ladabinsu ga manzon Allah, shi yasa suke kwankwasa ƙofar da faratunsu. Sai ya ce wa huwa hasan, wannan kuma yana da kyau, amma ba a koda yaushe ba, in ji Ibn Hajar. Yana da kyau amma ba a koda yaushe ba. Liman qaruba mahalluhu min babihi. Dan zaka lura tsarin gidaje ba ɗaya ba ne. Wani ƙofar gidansa tana nesa da ainihin ɗakunan shi, saboda haka idan ka ƙwanƙwasa ƙofar da faratunka ba zai maji ba, saboda ɗakinsa yana nesa da ainihin ƙofar gidan. Shi ne Ibn Hajar ya ce liman ƙaruba mahalluhu min babihi. Wannan yana da kyau ga mutumin da an san ɗakunan suna kusa da ƙofar gidan, to za a ƙwanƙwasa ƙofar gidan da faratu saboda riko da wannan sunna. Amma man ba'uda anil babi, amma idan ƙofar mutum tana nesa, bihaisu la yablughu sautul qar'i bi dhufri, Idan ka kwankwasa da farci, sautin ba zai iso gare shi ba, saboda ɗakinsa yana da nisa daga ainihin ƙofar gidan. Me ya kamata? Fa yustahabbu an yaqra bima fawqa dhalika. Abinda ya kamata shine kada ka kwankwasa ƙofarsa da faratu, sai ka kwankwasa da yatsu. Nan ma kuma kar ka daga, kar ka wato kar ka buga da ƙarfi. Wa zakara Abul Qasim as-Suhaili. To akwai daga cikin malaman hadisi na farko, malamin da ake kiransa Abul Qasim as-Suhaili, ya rasu a hijira ta 581, shekaru 863 da suka wuce. Ya ce inna sababa fi qar'ihim babahu bil adafir, abin da ya sa shi wannan malamin hadisi yake cewa abin da ya sa sahabbai suke kwankwasa ƙofar gidan manzon Allah da faratunsu, anna babahu lam yakun fihi hilakun, saboda a wancan zamani kofofin gidan ba a sanya musu wani zobe a jikin ƙofar ba. Dan in ka lura, kofofi a yanzu kamar wasu kofofin za ka ga an sa musu zobe, abin da ma in ka taho za ka buga shi ne kawai, an maka tsarin da za ka buga wannan ƙofar. To ba yanzu aka fara ba, tun daɗewa, illa dai a zamanin manzon Allah babu wannan. Kuma in ka lura da tsarin gidajenmu kamar na arewa babu irin wannan, amma ƙasashen Larabawa in ka tafi za ka gani, hakanan ƙasashen Turawa za ka gani a ƙofar akwai wani zobe da aka yi, babban zobe mai girma. In ka taho za ka buga wannan zoben, da ka buga zai fidda ƙara wanda ke ɗakin zai ji. Fali ajli zalika fa'alu, saboda haka yasa sahabbai tunda babu wani abin da zaka buga kofan da shi, shi yasa suke kwankwasawa da yatsunsu da faratu. Wallazi yadhharu annahum innama kanu yaf'aluna zalika, shine al-Imam Suhaili ya ce abin da duk malamai suke cewa dalilin da yasa sahabbai suke kwankwasa ƙofar manzon Allah da farci, tawqiran wa ijlalan wa adaban, saboda girmama manzon Allah, saboda nuna ladabinsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe wannan ya nuna cewar buga ƙofar ba daidai ba ne, ka buga ƙofar mutum da ƙarfi ba daidai ba ne. Shine Ibn Hajar ya ce innal isti'zan yanubu an darbil babi. Akwai wasu malaman da suke cewa abin da ya kamata idan ka zo gidan mutum shine ka nemi izini. Idan an baka izini to ba dole ba ne ma ka buga wannan ƙofa. Amma idan ka taho sai ka fahimci ƙofar gidan tana nesa da ainihin ɗakin, maimakon neman izini sai ka kwankwasa. Wato kwankwasa ƙofar yana zama madadin neman izinin shiga. To shine sai Ibn Hajar ya ce fihi nazaru, wannan ba daidai ba ne. Li'anna dakhila qad yakunu la yasma'u sawta bi mujarradihi. Don haka idan ka taho gidan mutum kai sallama, ba mamaki mutum ba zai ji sallamar ka ba. Fa yahtaju ila darbil babi, saboda haka kana buƙatar bayan sallamar ka ƙara da buga ƙofar. Liyablugahu sautu daqqi, kaga sautin ƙwanƙwasa ƙofa zai isa ga mai gida. Fa yaqrub aw yakhruj, saboda haka sai ya matso ko kuma ma ya fito. Fa yasta'dhinu alaihi hina izin, idan ya taho kafin ya buɗe ƙofar sai ka nemi izini. In shigo, sai ce to shigo. Ashe kenan kowannensu yana da matsayinsa. Don haka ba za a ce wanda ya taho gidan mutum zai fara kwankwasa ƙofa kafin ya nemi izini ba. Wato za ka yi kowanne, za ka yi sallama, ka nemi izini, idan ka ga ba ji ba ka ƙara da kwankwasa ƙofa. Amma dai kwankwasa ƙofar baya ɗauke neman izini, kowanne yana da mahallinsa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai hadisin Jabir yana tafi a gaba insha Allah, amma wato hadisin yana tare da bayanin da ya zo na Anas bin Malik da kuma hadisin Al-Mughira bin Shu'ba.
Hadisin Jabir yana cikin dalilai waɗanda suke nuna ƙwanƙwasa ƙofa ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Jabir shi ma ya ba da labari, ya ce ƙala ista'azantu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi dainin kana ala abi. Na taho gidan annabi sallallahu alaihi wasallam na nemi izini, na nemi izinin ganinsa saboda wasu basussuka da ake bin mahaifina. Wannan bayan yaƙin Uhudu, lokacin da mahaifin Jabir ya yi mutuwar shahada, Allah ya kara masa yarda. Faƙala, lokacin da na zo gidan manzon Allah, sai annabi ya ce man haza? Ya nemi izini, sai annabi ya ce waye wannan? Fakultu, sai na ce ana, ni ne. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana, ana, ni ne, ni ne. Ka annahu kariha zalika, shine Jabir ya ce ya fahimci kamar annabi sallallahu alaihi wasallam bai so abin da na faɗa ba. An ce wane ne, sai na ce ni ne. Shi yasa annabi ya ce ni ne, ni ne. Wato ba amsar da ya kamata ka faɗa ba kenan. Hadisin yana Sahihul Bukhari, musamman ya masa babi, babu idza qala man za fa qala ana. Ga hadisin da yake ɗauke da bayani, mutum ya zo gidan wani, waye wannan? Sai ya ce ni ne. To ga hukuncinsa, shine hadisin 6250. Akwai riwayar da yake cewa, wannan riwayar tana Sahihu Muslim, ataitu nabiyya fi dainin kana ala abi. Na taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam game da wasu basussuka da ake bin mahaifina. Fadaqaqtul baba, wannan shine mahallin shari. Fadaqaqtul baba, sai na kwankwasa ƙofar. Hadisi yana Sahihu Muslim, babu karahati qaulil musta'dhin ana idza qila man haza. Babu kyau idan ka zo gidan mutum aka ce waye, ka ce ni ne, bai kamata ba. Shine hadisi na 2155, yana Sahihu Muslim. Ibn al-Arabi yana daga cikin waɗanda suka yi sharhin wannan hadisin, ya ce fi hadisi Jabirin mashru'iyyatu daqqil babi. Hadisin Jabir ya tabbatar mana kwankwasa ƙofa ya tabbata a shari'ar manzon Allah. Walam yaqa fil hadisi bayanu hal kana bi alatin aw bi ghairi ala. Shi dai Jabir bai ce ya kwankwasa ƙofa da yatsarsa ko da hannu ko illa dai ya ce fadaqaqtul baba, sai na kwankwasa ƙofa. Amma kaga hadisin Anas da hadisin Al-Mughira bin Shu'ba sun nuna cewar sahabbai suna kwankwasa ƙofar ne da faratu, ba da yatsu ba, da kumbansu. Wannan yana Tuhfatul Ahwazi, shi ma ya yi sharhin hadisin. Al-Mubarakfuri yana mujallar na 7 shafin 407. Al-Imam al-Khattabi a littafin Ma'alimus Sunan, farkon mujalladi na 4, ya ce da Jabir ya isa gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce masa waye wannan? Sai ya ce ni ne. Ana laisa bi jawabin. Idan aka tambaye ka waye sai ka ce ni ne, wannan ba amsa ba ce. Da kaulihi min hadha li anna al-jawaba huwa ma kana bayanan lil mas'ala. Domin idan annabi ya ce waye wannan, tambaya ce, tambaya ce. Idan ka ce ni ne, baka ba da amsa ba, baka ba da amsar tambaya ba. Don ya ce wane ne, kaga ana neman suna ne. Wa inna ma yakunu almakani jawaban wa bayanan inda mushahada. Yaushe ne zaka ce ni ne, maganar ta yi ma'ana? Shine idan ana ganin ka. Amma idan ba a ganin ka aka ce wane ne, cewa ni ne ba zai amsar ba, ba zai gamsar ba, sai ka bayyana sunanka. Wa inna ma kana qawluhu man haza huwa ma kana istikshafan lil ihami, istikshafan lil ibhami. Annabi da ya ce wane ne wannan, yana so ya san abin da ya buya. Abin da ya buya ko shine mai sallama din. Fa ajaba bi qawlihi ana, falam yazal al ibham. Idan ya ce ni ne, har yanzu dai manzon Allah bai samu amsar ba. Don haka kana wajhul bayan an yaqula ana Jabirun. Ibn al-Arabi ya ce ashe abin da zai ba da amsa shine a lokacin da manzon Allah ya ce wane ne, sai ce ni ne Jabir. Amma idan annabi yana ganin sa, wane ne, sai ce ni ne, babu laifi, ya wadatar.
Saboda ai yana ganin ka, to annabi bai ganin ka. Kai ne ka zo gidan mutum kai sallama, kaga wanda ke cikin gida bai ganin ka. Bai kamata idan an tambaya ka ce ai ni ne, ko kana kaddara an san muryarka, wannan duk ba hujja ba ce. Liyaqa bihi ta'rif wa yazula ma'ahu al-ishkal wal ibham. Kafin ka kawar da damuwa ga mutumin da yake gida, idan ya ma tambaya sai ka faɗi sunanka. Kada yakunu zalika min ajli tarki al-istizan bis salam. Shi yasa a lokacin da Jabir ya ce ni ne, sai annabi ya ce ni ne, ni ne, wato ya nuna bai ji daɗi ba. To shine wasu ke ganin ko dai Jabir ya bar sallama ne, shi yasa annabi ya ce masa ni ne, ni ne, wato yana nuna yayi kuskure da bai sallama ba. Ala kulli halin yana gwada wannan amsar ba ta da kyau. Yana tafi a cikin littafin za mu iso gare shi. Wato da ya nuna cewar Jabir ya kwankwasa ƙofa. To babban abin da ya kamata mu sani shine babu kyau musulmi ya kwankwasa ƙofar gidan mutum da ƙarfi, babu kyau. Wannan yana al'adabu shar'iyya, littafin Ibn Muflih. Fil isti'izan adamu raf'i sauti. Idan za ka nemi izinin shiga gida, kar ka daga murya. Idan za ka kwankwasa ƙofa, kar ka buga da ƙarfi, yani li'iz'aji ahlil baiti, saboda razana mutanen gidan. Ka san ka razana musulmi, annabi ya ce da shi da kisan musulmi zunubin su ɗaya ne. Don haka ba ƙaramin laifi ba ne, ba daidai ba ne kai abin da zai razana mutanen gidan. Wani in ya taho ya buga ƙofa, duk makwabta sai sun farka. To ba daidai ba ne. Allah ya samu iya kiyayewa. Sai karatu babi na gaba, babu idza dakhala wa lam yasta'dhin. Idan mutum ya shiga gida bai nemi izini ba. حدثنا أبو عاصم شيني الضحاك بن مخلد الشيباني يتي وأفهمني بعضه عنه أبو حفص بن علي. الإمام بخاري yake cewa asali wannan hadisin Abu Asim ne ya karantar da shi, amma akwai malamin da ake kiransa Abu Hafsin bin Ali, sunan shi Amru bin Ali yin al-Fallasu. Shi ma ya ce afhamani ba'dahu anhu, ya fahimtar da ni wani sashin wannan hadisi daga Abu Asim din. Ƙala ya ce ƙala Ibn Jurayjin, asalin hadisin Abdulmalik bin Abdulaziz ibn Jurayj akhbarana, ya ce ai Ibn Jurayjin shi ya ba mu labari. Ƙala ya ce akhbarani Amr bin Abi Sufyan, Amr bin Abi Sufyan ya ba shi labari, anna Amr bin Abdullah bin Safwan, Amr bin Abdullah bin Safwan akhbarahu, ya ba shi labari anna Kaladata bin Hanbal, Kaladata bin Hanbalin akhbarahu, Kaladatu bin Hanbal ya ba da labari. Wannan hadisi mun karanta shi a baya. Kaladatu bin Hanbal anna Safwan bin Umayya, Safwan bin Umayya ya aike shi, ba'asahu ila nabi, ya aiki Kalada bin Hanbal. Dukansu sahabbai ne, amma Safwan bin Umayya da can maƙiyin manzon Allah ne. To daga baya Allah ya nufe shi da musulunta. Lokacin da ya musulunta sai ya kira Kaladatu bin Hanbal a lokacin da manzon Allah ya zo Makka, a lokacin da annabi ya je Makka fil fathi, lokacin da aka yi fathu Makka, ya aike shi bi labanin da madara, wa jadayatin wa dagabisa. Ya aike shi da madara da kuma wato ‘yar akuyan daji, ‘yar akuyan daji, ko dai naman ko kuma akuyar kanta, amma karama ita ce ake kira jidaya. Wannan ya zo ta fassarar al-Imam al-Khattabi. Al-Imam al-Khattabi ya ce al-jidayatu as-sagira min adh-dhaba'i, ƙaramar gada, akuyan daji ƙarama ita ce ake kira aljidaya. Yuqalu lizakari wal unsa, ko namiji ko mace, da larabci ana kiransa haka. Idan aka ce ad-dagabis, sigarul qitha, shine kamar kankana, ƙananan kankana.
Don haka sai ya bashi madara da nama akuyan daji da kuma ƙananan kankana, ya aike shi ya ce ka kai wa manzon Allah. Wannan babban maƙiyin annabi ne a da, amma Allah ya nufe shi da musulunta. A lokacin da ya musulunta ya shirya wannan kyauta, ya kira Kaladatu bin Hanbal ya ce ka kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Asim, Abu Asim yake fassara bagabis ya ce ya'ani albaql, shi ne ake kira albaql da larabci. Kankana ne ƙanana kamar kukumba. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi a'la alwadi, shi annabi baya cikin garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana saman kwarin Makka, yana sama a inda yayi sansani. Tunda manzon Allah ya bar zama a garin Makka tunda ya hijira, idan ya tafi Makka baya shiga garin, sai dai sansani a bayan gari. Can a bayan gari annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sansani, yana kusa da Mina, wurin da annabi yake sansani. Sai ya ce walam usallim, da na taho ga annabi ban yi sallama ba, walam asta'dhin, kuma ban nemi izini ba. Bai yi sallama ba, bai nemi izini ba, sai ya kutsa wajen manzon Allah. Faƙala, sai annabi ya ce irji, ka koma. Faƙul, sai ka ce assalamu alaikum a adkhul. Ka faɗi abu biyu ɗin nan, kaga kenan ya yi sallama kuma ya nemi izinin shiga. Kaga ya taho ya kutsa, babu sallama ba neman izini. Manzon Allah ya ce ka sake komawa. Kaga annabi ya karantar da shi yadda ya kamata. Idan ka iso sai ka ce assalamu alaikum, sannan ka ce a adkhul, shin in shigo? To shi da kansa ya ce wa zalika ba'da ma aslama Safwan. Yaushe ne wannan ya faru? Bayan Safwan bin Umayya ya musulunta. Kafin ya musulunta maƙiyin manzon Allah ne, amma da ya musulunta sai ya zama masoyin manzon Allah. Qala Amrun, Amrun ya ce akhbarani Umayyah bin Safwan bi hadha. Umayya bin Safwan shi da kansa ya ban labarin nan an Kalada, walam yaqul, bai ce sami'tuhu min Kalada ba, bai ce na ji wannan labari daga Kalada ba. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana babu kaifal isti'zan. Haka nan Sunan Tirmizi yana babu ma ja'a fi taslimi qabla al isti'zan. Wato abin da ya kamata ka fara shine sallama, bayan sallama sai neman izini. Bai kamata ka nemi izini kafin sallama ba, kuma bai kamata ka yi watsi da sallamar da kuma neman izini ba. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 818. To sai hadisi na gaba. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا سفيان بن حمزة قال حدثني كثير بن زيد عن الوليد بن رباح عن أبي هريرة. Wannan kuma hadisin Abu Hurairah ne. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi manzo Allah ya ce idza adkhala al-basara, idan mutum ya shigar da idonsa, ya shigar da ganinsa, fala izna lahu, to babu izini gare shi. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babu kaifal isti'zan, amma isnadin sa yana da rauni. Yana Silsilatu Da'ifa, hadisin 2586. Abinda dai hadisin yake karantar da mu, bai kamata idonka ya gane maka cikin gida kafin a baka izinin shiga ba. Saboda haka in ka taho gidan, kar ka fuskanci ƙofa a lokacin da aka yi sallama ko neman izini. حدثنا إبراهيم بن المنذر، babi kai idza qala adkhul wa lam yusallim. Shi kuma wannan babi, idan mutum ya iso gidan wani sai ya ce in shigo, bai mai sallamar ba, ya zo kawai sai ce in shigo, babu sallama. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرني مخلد بن يزيد قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء، وأنا حديث عطاء بن أبي رباح، Qala, ya ce sami'tu Aba Huraira ta yaqul, na ji Abu Huraira yana cewa idza qala, idan mai zuwa gida ya ce a adkhul wa lam yusallim, mutum ne ya zo gida sai ya ce in shigo, alhali bai sallama ba. Fakul, sai ka ce masa la, kar ka shigo hatta ta'tiya bil miftahi, har sai ka zo da mabudin shiga gida. Fakultu, ni kuma sai na ce mabudin shiga shine assalamu. Kala, sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Shi kaga mabudin shiga gida shine sallama. Wannan shi yake nuna cewa sallama daban, neman izini daban. Sannan kuma sallamar ita ce za a fara kafin neman izinin shiga gida. Wannan hadisin ya wuce a baya, shine hadisi na 1067, mun karanta shi. Qala wa akhbarana Jarir, wa akhbarana Jarir bin Abdul Hamid ad-Dabbi. Yace kuma Jarir bin Abdullahi ad-Dabbi ya ba mu labari an Mansur, ya karbo hadisin daga Mansur bin Mu'tamir, an Rabi'i bin Harashin. Rabi'i bin Hirashin qala haddathani rajulun min Bani Amir. Yace wani mutum ya ban labari yana daga kabilar Banu Amir. Ja'a ila nabiyyi, ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ya ce ma Annabi a aliju, shin in kutso in shigo? Faƙala nabiyyu lil jariyati, sai Annabi ya gaya ma wata yarinya, ya ce mata ukhruji, ki fita waje, faƙuli lahu, ki ga wa mai neman izinin shiga ɗin nan, ki ce marƙul assalamu alaikum, ka ce assalamu alaikum da farko, sannan a adkhul, in shigo. Fa innahu lam yuhsin al-istidhan, saboda bai kyautata neman izini ba, wato yanda ya nemi izinin ba haka ya kamata ba. Qala, ya ce fa sami'tuha, sai na ji maganar manzon Allah qabla an takhruja ilayya al-jariyatu, kafin wannan budurwar ta fito zuwa gare ni. Shine ya ce a faqala faqultu, sai na ce assalamu alaikum, a adkhul, shin in shigo? Lokacin da Annabi yake ga mai ta wannan yarinya, shi mutumin ya riga ya je, saboda haka sai ma ya gyara maganarsa kafin ita wannan yarinya ta iso gare shi. Fasami'tuha qabla an takhruja ilayya aljariya, sai na ji maganar manzon Allah kafin yarinyan ta fito zuwa gare ni. Fakultu, saboda haka sai na gyara, sai na ce assalamu alaikum, a adkhul? Faƙala, sai Annabi ya ce wa alaika, udkhul, ka shigo. Ƙala, ya ce fadakaltu, sai na shigo. Fakultu, a lokacin da na shigo sai na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi. A lokacin da ya shigo wajen manzon Allah, dama ya taho ne saboda ya yi tambayoyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakultu, sai na ce bi ayyi shay'in ji'ita, da wani abu ka zo da shi ya Rasulallah, wato wani saƙo ne ka zo da shi gare mu daga Allah? Ya zo ya tambaya Annabi gaba da gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi amsa. Menene saƙon da manzon Allah ya taho da shi daga Allah zuwa gare mu? Faƙala, sai ya ce lam atikum illa bi khairin, ni ban zo muku ba face da alkhairi. Wato Annabi ya taho ne da alkhairi daga wajen Allah. Ataitukum, na zo gare ku ne lita'budullah, saboda ku bauta ma Allah wahdahu shi kadai, la sharika lahu, babu mai tarayya da shi. Wa tad'u ibadatan Lata wal Uzza, kuma ku yi watsi da bautar Lata da Uzza. Abinda na zo da shi kenan. Wa tusallu fil laili wan nahari, Kuma ku riƙa yin sallah dare da yini, khamsa salawatin, sallolin guda biyar. Wa tasumu fi sanati shaharan, kuma ku yi azumi na wata guda a shekara ɗaya. Azumi na wata guda ake yi a tsawon shekara. Wa tahujju hadha bait, kuma ku yi aikin hajji ga wannan ɗakin, ku yi ziyartarsa. Wa ta'khudhu min mali aghniyaikum, kuma ku karɓi daga dukiyar mawadatanku, ku karɓi wani abu, fatarudduha, kuma ku mayar da abin da kuka karɓa ɗin nan ala fuqara'ikum, ga talakawanku. Wato annabi yana gaya mar saƙon da Allah maɗaukaki ya aiko shi da shi zuwa ga mutane. To da ya gaya mar haka, kaga kusan ya gaya masa arkanul Islami gaba ɗaya. Kala ya ce fakultu lahu, sai na ce masa, sai ya sake tambaya ta biyu ga manzon Allah: hal min ilmi shay'un la ta'lamuhu? Shin daga ilimi akwai wani abin da baka san shi ba? In ji wannan mutumin. Ya ce, ya Rasulallah, daga cikin ilimi akwai wani ilimin da baka sani ba? Kala, sai annabi ba shi amsa ya ce laqad alima Allahu khairan, laqad allama Allahu khairan. Haka ne ko? Lallai hakika Allah ya sanar da alkhairi, ya sanar da alkhairi. Kaga annabi bai ce ya sanar da ni ba. Manzo Allah saboda ladabi sai ya ce Allah ya sanar da alkhairi. Wato Allah ya sanar da alkhairi ga bayinsa, alkhairi daban-daban zaka samu. Allah ya sanar da alkhairi da yawa. To sai annabi ya ce masa, amma wa inna min ilmi, daga cikin nau'ukan ilimi, ma la ya'lamuhu illa Allah, akwai wanda babu mai saninsa sai Allah shi kadai. Kaga annabi yana nuna cewar wato shi ilimi, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kyautansa ga mutane, kyauta mai yawan gaske. Allah ya kyautan ilimi ga mutane daban-daban. Laqad allama Allahu khairan, Allah ya sanar da alkhairi mai yawa. Amma daga cikin nau'ukan ilimi, ma la ya'lamuhu illa Allah, akwai ilimin da babu mai saninsa sai Allah shi kadai. To sai annabi ya ƙirga su: al-khamsu la ya'lamuhunna illa Allah. Manzon Allah ya ce masa, kaga abu ilimi biyar babu mai sanin su sai Allah shi kadai. Wannan shi ya nuna khususiyya ne, khususiyya ne, ilimi ne da Allah yake banta da shi, babu wanda ya san wannan ilimin a cikin halittun Allah gaba ɗaya. To sai karanta masa aya ta 34 ta suratul Luqman: inna Allaha indahu ilmu sa'a. Lalle shi Allah a wajensa ne ilimin sa'ar ƙarshen duniya yake. Don haka babu wanda ya san yaushe duniya za ta ƙare in ba Allah ba, har mala'iku ba sani ba, babu wanda ya sani. Yanzu kaga mun wuni lafiya, za ka ce gobe ma haka za mu wuni lafiya. To duk duniya haka ne, daga sama har ƙasa, babu wanda ke da alamar duniya za ta tashi a gobe. Allah ba zai saka alama ba. Idan lokaci ya yi, to aka ƙiftawar ido Allah ke tabbatar da abinsa. Inna Allah indahu ilmu sa'a, shi Allah a wajensa ne ilimin sa'ar ƙarshen duniya yake. Wa yunazzilul gaisa, Allah ke saukar da ruwan sama. Kaga rabon ruwan sama da kake gani, babu wanda ya san amsa game da shi sai Allah. Allah shi ke saukar da ruwan sama. Don haka babu wanda zaka tambaye shi ya aka yi ma aka samu ruwa a doron ƙasar nan ya baka amsa, babu shi. Wannan ya gigita turawa, har yau masana sun kasa gane amsa. Wai ya aka yi aka samu ruwa a doron ƙasa, ruwa mai ɗimbin yawa? Ka duba ruwan teku ɗin nan, waye ta jido yana kawo su? Babu wanda ya sani sai Allah. Allah ɗaya ya saukar da ruwa, Allah shi kaɗai ya saukar da ruwa a doron ƙasa. Amma kar mu manta cewa al'arshin Allah akan ruwa yake, kuma ya faɗa saukar da ruwan yayi. To waye jidon ruwan ya kawo doron ƙasa? Wannan kuma Allah shi bar kan sani. Don haka in ka ce ka san yanda ai ruwan sama zai sauka, wannan zancen banza ne, ba sai dai harsashe.
Kuma harsashen baya tabbata a koda yaushe. Wani lokaci za a ce maka za a yi ruwa da yamma, sai a koɗa rana. Don haka ba wanda ya san gaskiyan sai Allah. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi yake sanin abin da ke cikin mahaifu. Sai wani ya ce, to ai yanzu likita ya sani, in mace ta samu ciki takan je a yi mata scanning, sai a ce ai namiji ne ko mace. Shine a hadisin Abdullahi dan Mas'udu, wani malami ya ce to ai kafin nan ai sai da aka gama halittar likita ya sani. A lokacin da maniyyin ya shiga mahaifa, akwai likitan da zai faɗa maka ga abin da za a haifa? To shi ne shi abin da Allah ya ce mafil arhami, kaga ya haɗa ilimin gaba ɗaya daga shigan mahaifan zuwa fitan mahaifan, shine mafil arhami. Don wani mahaifa jinjiri ke ciki, wata mahaifar kuma maniyyi ne yake ciki. Wa zai ce maka maniyyin nan za a fidda mace ne ko namiji? Babu mai sani sai Allah. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, babu wani rai wanda yake sanin abin da zai aikata a gobe, babu. Da mun sani da mun kauce ma hanyar mutuwa. Amma za ka ga in ajalin mutum ya zo da kansa zai isa inda Allah zai karɓi ransa, don baka san me zai faru da kai a gobe ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu, babu wani rai da ya san a wace ƙasa ne zai mutu wanda Allah zai karɓi ransa. Waɗannan su ne guda biyar. Manzon Allah ya ce alhamsu la ya'lamuhunna illa Allah. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 819. Wannan ayar take kama da aya ta 59 ta suratul an'am, inda Allah maɗaukaki yake cewa wa indahu mafatihul gaibi, mabudin gaibi a wajen Allah yake, la ya'lamuha illa huwa, babu mai sanin su sai shi Allah shi kadai. Kaga sai ya dace da amsar da annabi ya ba mu wannan mutumi, ya ce wa inna minal ilmi ma la ya'lamuhu illa Allah, akwai nau'in ilimin da babu mai sanin sa sai Allah. To Allah da kansa ya faɗa a cikin Alqur'ani a suratul an'ami, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Allah shi yake sanin abin da ke cikin teku da abin da ke doron ƙasa. Sai Allah ya gaya mana iliminsa wanda ke da ban mamaki. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, babu ganye da zai tsinke daga jikin bishiya ya faɗi a doron ƙasa a duk duniya face Allah yana sani. Duk wani ganye da zai tsinke kafin ya isa ƙasa Allah ya sani, da iskar da za ta ɗauke shi da inda za ta kai shi har zuwa tashin kiyama, Allah ya san wannan, yana rubuce filla-filla. Wala habbatin fi zulumatil ardi, babu wata ƙwayar halitta da take duhun ƙasa, wala ratubin, babu wani abu ɗanye, wala yabisin ko busasshe, illa fi kitabin mubin, face dama an ma rubuta, an ma rubuta a wani littafin mabayyani. Saboda haka sai da Allah ya rubuta kafin ma ya halitta. Don haka ilimin Allah ya wuce misali, ilimin Allah ya wuce misali. To amma babu shakka wannan hadisin yana daga cikin karamar manzon Allah. Me yasa? Saboda in ka lura wannan mutumin abin da yasa ya taho gidan manzon Allah, yana so ya tambaye shi, yana da wasu tambayoyi. Tambayar guda biyu yayi. Na farko, me ya saƙon da Allah ya aiko ka da shi? Annabi ya gaya masa. Na biyu, shin akwai ilimin da baka sani ba? Ka ji ba tambayar da yau manzon Allah. Hal min al-ilmi shay'un la ta'lamuhu, shin daga nau'ukan ilimi akwai wanda baka sani ba? To wannan yana daga cikin dalilai da suke nuna maka cewar annabi yana da ilimi ba na wasa ba. Dalili kuwa saboda an samu hadisai daga sahabbansa, waɗannan riwayoyi suna da yawa. Misali na ɗaya, akwai riwayar Abdullahi bin Umar, ya rawaito hadisin daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya ce mafatihul gaibi khamsun, mabudin gaibi guda biyar ne. La ya'lamu ma fi ma tagidul arhamu illa Allah, babu wanda ke sanin watannin da yaro zai yi a cikin mahaifa. Idan yaro ba zai kai wata 9 ba, ba mai sani sai Allah. Saboda haka yasa likita sai dai harsashe za ta haihu ranar 9 ga watan 9, Sai ta kai watan 12 ba ta haihu ba. To Allah kaɗai ya san cikin da ba zai kai watanni 9 ba. Wala ya alamu ma fi gadin illallah, babu wanda ya san me ke zuwa a gobe sai Allah. Wala ya alamu mata ya atil mataru illallah, babu mai sanin yaushe ruwan sama zai zo sai Allah. Wala tadri nafsun bi ayi ardin tamutu illallah, babu wani rai da ya san a wace ƙasa zai mutu sai Allah. Wala ya alamu mata taqumu sa'atu illallah, babu wanda ya san yaushe sa'ar ƙarshe za ta tsaya sai Allah. Wannan hadisin Abdullah bin Umar, annabi ya ƙirga su, sai ya zamanto annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar da duka abin da ya taho a ƙarshen suratul Luqman ne, wannan aya ta 34. To sannan wannan hadisin yana sahih Bukhari, kitabu tafsirul Qur'an, inda al-Imam Bukhari yake fassara wannan aya ta suratul Luqman aya ta 34, shine hadisi na 4351. To akwai kuma riwayar Abdullah bin Umar har yanzu. Annabi ya ce mafatihul ghaibi khamsun la ya'lamuha illa Allah, la ya'lamu ahadun ma yakunu fi gadin, wa la ya'lamu ahadun ma yakunu fil arhami, wa la ta'lamu nafsun madha taksibu gadan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, wa ma yadri ahadun mata yaji'ul matar. Kaga duka abin da ya zo a suratul Luqman ne. Shi ma wannan hadisin yana sahihul Bukhari, babu la yadri mata taji'ul matar, mata yaji'ul matar illa Allah, hadisi na 992. To akwai riwaya da ta zo mafatihul gaibi, akwai kuma riwaya da ta zo mafatihu, ko dai mafatihu da mafatihul gaibi, dukan sun tabbata daga manzon Allah. Sai annabi ya karanta. Na biyu hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Shi Abdullahi bin Mas'ud abin da ya faɗa sai ya dace da abin da wannan mutumin ya faɗa, yake hange. Mutumin nan ya tambayi annabi, hal min ilmi shay'un la ta'lamuhu? Shin akwai wani ilimin da baka sani ba? To sai Abdullahi bin Mas'ud shi kuma ya ce, utiya nabiyukum, Allah ya ba mu annabinku, yana nufin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ba shi kulla shay'in, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Allah ya ba mu annabi Muhammad duk wani ilimi illa mafatihal ghaibil khams. Duk wani ilimi da ka sani Allah ya ba mu annabi Muhammad, banda mabudin gaibi guda biyar, su kaɗai ne manzon Allah bai sani ba. Kuma babu shakka hadisai masu ɗimbin yawa sun tabbatar da Allah ya sanar da annabi duk wani ilimin da ke doron ƙasa da wanda ke sararin samaniya. Allah ya sanar da manzon Allah, amma annabi da kansa ya ware. In ka dubi amsar da manzon Allah ya ba mu wannan mutumin, ya ce masa laqad allama Allahu khairan, lalle Allah ya sanar da alkhairi. Wato kamar annabi yana cewa Allah ya sanar da ni ilimi mai yawa, amma saboda tawali'u, saboda nuna rashin girman kai, manzon Allah bai ce Allah ya sanar da ni ba, sai annabi ya ce laqad allama Allahu khairan, lalle Allah ya sanar da alkhairi, bai ce ni ba, kaga ya sanar da halittunsa. Wannan shi yake nuna manzon Allah yana da tawali'u, ba shi da girman kai, baya alfahari. To sai annabi ya gaya ma wannan balarabe nan take, ya ce masa wa inna min ilmi ma la ya'lamuhu illa Allah, ka sani akwai nau'in ilimin da babu mai saninsa sai Allah. Wato annabi yana masa gyara, yana nuna masa lalle Allah ya sanar da ni ilimi mai yawa, amma duk ilimi na bai kai na Allah ba. Yana tabbatar masa ilimin Allah yana gaban kowane ilimi. To sai ya faɗi waɗannan abubuwa guda biyar. Abdullahi bin Mas'ud shi ma haka ya faɗa, laqad utiya nabiyyukum kulla shay'in illa mafatihal ghaibil khamsi. Allah ya ba mu annabi Muhammad dukkan ilimi in banda mabudin gaibi guda biyar. Sai ya karanta wannan aya. Hadisin yana al-Musnadul Imam Ahmad, yana hadisi na 4241. To kuma haka ma Abdullahi bin Salama, Abdullahi bin Salama shi ma haka ya faɗa kamar Abdullahi bin Mas'ud, ya ce utiya nabiyyukum kulla shay'in, an ba mu annabi Muhammad ilimin komai in banda mabuɗin gaibi guda biyar. Wanda hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad ya kawo hadisin Abdullahi bin Mas'ud da kuma hadisin Abdullahi bin Salama.
To sannan akwai hadisin Buraida wanda shi ma ya rawaito daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khamsul la ya'lamuhunna illa Allah, sai annabi ya karanta wannan aya. Akwai hadisin Abu Huraira, shi ma ya ba da labari, annabi ya karanta wannan aya ya ce khamsun la ya'lamuhunna illa Allah. Sannan ga hadisin Abu Huraira, riwayar Abu Huraira ba riwayar Sayyidina Umar ba, a lokacin da mala'ika Jibrilu ya rikida ya zama mutum ya zo majalisin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi wa annabi tambaya game da imani da musulunci wa gairi zalika. Annabi yake ba da amsa har dai a ƙarshe mala'ika Jibril ya ce masa ba ni labarin sa'ar ƙarshe, akhbirni an sa'ati. Nan take sai manzon Allah ya ce mal mas'ulu anha bi a'lamu min sa'il, wanda ake tambayar bai fi mai tambayan sanin amsa ba. Kaga nan take manzon Allah ya ce ah, al'amarin sa'ar ƙarshe na Allah ne, ba mai sani sai Allah. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Abbas shi ma, jalasa Rasulullahi majlisan, wata rana manzon Allah ya hito majalisi ya zauna, fa'atahu Jibrilu alaihi salam, sai ga mala'ika Jibrilu ya taho. Mala'ika Jibrilu da ya zo, fajalasa baina yadai Rasulillah, sai ya zauna a gaban manzon Allah. Wannan riwayar Abdullah bin Abbas ce, ba riwayar Sayyiduna Umar ba, ba kuma riwayar Abu Huraira ba, saboda waɗanda suka ba da labarin zuwan mala'ika Jibrilu majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. A riwayar Abdullah bin Abbas ya ce mala'ika Jibrilu da ya zauna a gaban Annabi, wadi'an kaffaihi ala rukbatai Rasulillah, sai ya ɗora tafukan hannuwansa akan cinyoyin manzon Allah. Kaga ya zauna yana fuskantar annabi gaba da gaba, ya haɗa gwiwoyinsa da gwiwoyin manzon Allah, ya ɗauki tafukan hannuwansa ya ɗora akan cinyoyin annabi, yana gwada haƙurin manzon Allah, annabi bai tunzura ba. Ya Rasulallah haddisni, ya Rasulallah ka bar labari, mata sa'a, yaushe sa'ar ƙarshe za ta tsaya? Sai manzon Allah ya ce subhanallah, khamsun min al-ghaibi la ya'lamuhunna illallah. Abubuwa guda biyar gaibu ne, babu wanda ya san amsansu sai Allah. Sai karanta wannan aya. Kaga kenan annabi yana tsayawa a daidai inda ayar alqur'ani ta tsaya. Shine sai ya ce masa walakin in shi ita haddastuka bi ma'alim laha duna zalika, amma in kana so zan iya gaya maka wasu alamomi, wasu alamomi kafin sa'ar ƙarshen duniya ta tsaya. Akwai alamomi, waɗannan alamomi in kana so in gaya ma zan gaya maka, ga alama kaza, ga alama kaza. Wannan hikimar Allah ne don mai hankali ya tuba da wuri, shi yasa Allah ya sanya alamomi. Don haka yasa mumini yakan iya gane duniya ta kusa karewa ta alamomin da manzon Allah ya bayyana. To sai mala'ika Jibril ya ce ajal ya rasulullah fa haddisni, tunda baka san yaushe duniya za ta kare ba, na yadda ka bani labarin alamomin. Ƙala sai ya ce, "Idza ra'aita al'amata waladat rabbataha, idan ka ga baiwa ta haifi mai gidanta, mai mallakanta, aw rabbataha, imma rabbaha aw rabbataha. Wa ra'aita ashabal bunyan, idan ka ga mutane masu gine-gine, yatatawaluna bil bunyani, gasar su ta koma tsawon gini, aka wayi gari mutane gasa suke ta wajen gini mai tsayi." Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa makiyaya, wanda in ka dubi duniya sai ka ga abin ya tabbata, abin ya tabbata babu shakka. In ka dubi ƙasar Dubai, ai ƙasa ce ta Larabawa, kuma da makiyaya ne raƙuma, amma yanzu suke da ginin da ya fi tsawo a duniya. Ka auna shi da hadisin manzon Allah, gasarsu ita ce gini mai tsayi, cito alamar duniya ta kusa ƙarewa. Allah ka samu cika da imani. To shine ya bashi labari ya ce wa ra'aital hufata aljiya al'alata, zaka ga ada mutane ne masu yunwa, matalauta, waɗanda ba su da komi, Kano ru'usan nasu, an waye gari su ne shugabannin mutane. Wato Allah ya ɗaga makaskanta, makaskanta waɗanda da can makiyaya ne, sai aka waye gari sun zama su ne shugabanni.
Fadhalika min ma'alimi sa'ati wa min ashratiha. Manzon Allah ya ce masa to wannan yana cikin alamomin sa'ar ƙarshe na duniya. Abdullahi bin Abbas shi ya ba da wannan labari na hadisin, ya ce hadhihi al-khamsatu la ya'lamuha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Babu wani mala'ika wanda Allah ya aiko shi wanda yake kusa da Allah, babu wani mala'ika da yake kusa da Allah wanda ya san waɗannan abubuwa guda biyar. Babu wani annabin da Allah ya aiko shi wanda zai gaya maka abubuwa guda biyar ɗin nan, in ji Abdullahi bin Abbas. Famanidda'a annahu ya'lamu shay'an min hadhihi, Abdullahi bin Abbas ya ce duk wanda ya yi ƙorafin ya san abubuwa guda biyar ɗin nan ko wani daga cikinsu, faqad kafara bil qur'ani li'annahu khalafahu. Duk wanda ya ce ya san wani abu cikin abubuwa guda biyar ɗin nan, to ya kafirce ma alqur'ani saboda ya faɗi maganar da ta saba ma alqur'ani. Haka nan ita ma Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ruwaito irin wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin so mu kai har hadisi na 1087, Allah kuma lokaci ya ja, nan za mu dakata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.